Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Babban darakta na hukumar Hisba, Malam Abba Sa'idu Sufi, mataimakin babban kwamanda ɓangaren operation, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, mataimakiyar babban kwamanda ɓangaren mata, Dr. Hadiza Sagir Sulaiman, manyan professors guda biyu da muka gayyato daga Jami'an Bayero, masana halayyar ɗan adam, masu girma angwaye, masu girma amare, da dukkan jami'anmu na Hisba da waɗanda suka zo domin taya su murna, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 11 ga watan 10, kwana 2 rage rak ku zama cikakkun angwaye da cikakkun amare. Wannan tsari na auren gata wanda mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da basira da hikimar da zai ci gaba da ɓaɓɓako ayyukan da za su ƙara inganta zamantakewa da zaman lafiya a wannan 800 da amare 1800 a sa su a lalle ranar Juma'a 13 ga watan 10. A faɗin ƙananan hukumominmu guda 44 za a ɗaura aurayen waɗannan angwaye ga baki ɗaya. Sannan shi da kansa zai jagoranci walima wacce za a wa waɗannan amare da angwaye a ranar Asabar a wannan gida na gwamnati da muke ciki yanzu, domin duniya ta shaida da wannan babban alheri da ya samu wannan jiha ƙarƙashin gwamnatinsa. An raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an raya tattalin arziki da zamantakewa al'umma. Duk abin da ya kamata a yi da wanda ya kamata a yi da wanda aka yi, duk za ku ji su a ranar Asabar tare da manyan baƙi da aka gayyato daga faɗin ko'ina a wannan ƙasa tamu Najeriya domin su zama shaida akan wannan aure naku. Dr. Mujahid ya yi bayani cewa Profesa Malumfashi ya rubuta littafi wanda ya ƙaddamar mana da shi a matsayin wanda muka so ya shiga cikin kyaututtuka da za a ba ma amare da angwaye domin su je su ci gaba da nazarin wannan littafi. Haka ne ma akwai littafi wannan da kuke gani, Kimiyyar Zaman Aure, wanda littafi ne mai shafi kusan 200, wanda shi ma na wallafa shi ko laccocin da ne akan aure aka tattara su, wanda shi ma mun so ya zama kowane ango da amarya yana da guzurin wannan littafi. Tafai lokacin da aka kawo su sun riga sun dan makara, to za ka sai aka ce mai proposal ko da bayan aure ne, insha Allah mai girma gwamna zai sa a tura wa kowa gida ya samu kwafin wannan littafi domin a ci gaba da ilimi. Kun ji abin da Profesa Bello ya gaya mana cewa daga cikin abin da ke kawo mutuwa aure akwai jahilci. Wannan littafi nawa a shafi na 95, shafi na 96, shafi na 97, na kawo wasu sunnoni guda 20 na auratayya wanda suka fito daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Na ɗaya, yin murmushi idan ka kalli fuskar matarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin murmushi ga fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Don haka kada mutum ya turbine fuska ko ya haɗa fuska ko ya ɓata rai. Duk saƙon da ka zo da shi, ko mai ka ci ko a leda, in dai ka shigo matarka ta ga ka turbine fuska, to wannan matsala ne. Shi yasa suka ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. To wannan saƙo ne daga manzon Allah alaihi salatu wassalam zuwa ga amare, ya ce murmushinka a fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Na biyu, sumbatar mace idan za ka fita, wato kiss. Annabi alaihi salatu wassalam yana yin kiss ga Nana Aisha. Wannan hadisi ne ingantacce. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbatar matarsa idan zai fita. Kuma daga cikin abin da ke kawo sumbata akwai tsaftar baki.
Sau biyar Annabi alaihi salatu wasalam duk sanda zai shiga gida yana aswaki, idan zai sallah yana aswaki, in ya alwala yana aswaki, in zai kwanta yana aswaki, in ya tashi yana aswaki, in yana azumi yana aswaki. Saboda haka aswaki so ake kamar da shi har lokacin karatun Alkur'ani ya zama kana aswaki. Abu na uku, amincewa da ita da rashin tuhumarta. Tuhuma da zargi yana ɓata aure. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mutum ya dinga faɗo wa matarsa da daddare ko ya dinga bin diddiginta da zargi. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Da haka zargi ba shi da kyau. Abu na huɗu, yin sallar dare tare da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare yana sallah kuma ya tashi matarsa, idan ta ki ya yayyafa mata ruwa a fuskarta domin su tashi su sallah. Wani malami a ƙasar Saudiya ya gano duk miji da matan da suke yin sallah raka'a biyu kullum da daddare tare, to wannan sirrin yakan hana auren su ya mutu. In je za ku dinga sallah da matarka ko da raka'a biyu ne, to zai jawo aure ya albarka, saboda kun shigo da Allah cikin auren. Sana abu na biyar, nuna damuwa da halin da matar mutum take ciki na rashin lafiya da ba ta kulawa a wannan lokacin, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna wa iyalinsa lokacin da Nana Aisha ba ta da lafiya, ta ce wayyo kaina. Annabi sai ya ce ni ma wayyo kaina. So idan mace ba ta da lafiya, ka nuna mata lafiyar ma rashin lafiya a jikinka yake. Akwai wanda matarsa ta ce ina girki na yanke, ice haba gaskiya mana na ji zafi a ɗan yatsa na ina tuƙi ɗazu. Wannan abin ya fuka ce mata sannu. Ice haba shi yasa ina tsakar tuƙi na ji wani zafi a ɗan yatsa na, ashe yankewa muka yi. To wannan saƙon yana shiga zuciyar mace. Saboda haka wannan shine abu na biyar. Na shida, ka faɗa mata kana ƙaunarta. Wannan kalmar na uhibbuki ko I love you ko ina ƙaunarki ta ƙaurace ma bakin mutum shekaru aru aru. Wani sai ya ce ai wannan iskanci ne ma, shi gani yake da kiss ɗin nan da ina son ki da murmushi kamar wani abu ne mara kyau. To gaskiya Annabi alaihi salatu wasallam ce in kana son mutum ka gaya masa cewa ina son ka. Yace ya Mu'az inni uhibbuk. Kakka daina faɗar Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kalmar ina son ki ɗin nan saƙon da take isarwa ba kaɗan ba ne, kuma ka gwada ko da test ne ka yi wa waccan amaryar ko ki yi masa test, ina ƙaunar ka, ka ji yadda tunaninka zai canza. An ce wani malami ne ke koyar da halayyar ɗan adam, ban san ko a jami'an Bayero ba ne ko abin nan ba ne, sai ya ce duk wanda yake da mata a cikin ajin yi wa matarsa test cewa ina ƙaunar ki a gara fly ɗin. Wani yana tura ta ce iye wato kuɗinka ya ƙare kenan. Wata ce ko dai mistake kai ne. Wata ce a'a yau kuma wani abin nan ake ji haka. Wato duk ba su saba da faɗar wannan kalmar ba daga ta a musulunci daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce yadda aka tambayi Annabi sa wa ka fi so, ya ce Nana Aisha. Na bakwai, girmama iyayenta da danginta da ƙawayenta. Mace tana so ta ga babanta yana da kima a gurinka, babata tana da kima a gurinka, danginta suna da kima a gurinka. Waɗannan suna taimaka maka hatta wajen gyaran auren. Wata ran kun yi rigima, babanta sai gyara, babata ta gyara, ƙawayenta su gyara, ƴan uwanta su gyara. Amma in kana faɗa da danginta da iyayenta baka girmama su, sai a ce halinsa ne, komai kai ta je gida ta faɗa sai a ce zai iya, zai ma yi, haka ne. Yanzu akwai wata mata da ta ceci mijinta, kwaɗa mata mari yayi, tana rushewa da kuka, sai danginta suka faɗo gidan, ta yi baƙi, shi kuma yana tsaye. Sai suka ce lafiya? Ta ce ganin ku ne sai na fashe da kukan daɗi. Sai mijin ne sun da kai, suna tafiya sai ya ce mata don girman Allah ki yafe min, don girman Allah ki yafe min, wallahi abin nan da kika yi ya nuna min ke mace ce mai tarbiyya, na zalunce ki amma ki yafe min. Akwai abin da ya faru a Hisba, wata ta zo da mijinta ya mata duka da belt. Na ce 'yan Hisba a je a rufe shi, ran Litinin a kai shi kurkuku, a kai shi gaban alkali ya kai shi kurkuku. Na ce ke kuma ki yi haƙuri, sai da muka yi hawaye saboda ganin dukan da ya mata. Na ce ke kuma ki dawo. Malam ƙarfe 4 sai ga ta da abinci, ta kawo masa abinci.
Aka ce, "Malam," na ce, "Yan." Aka ce, "A wace matar da kace an zalunce ta, a ji a ɗaura mijinta, gashin ta dafo abinci ta kawo masa." Na ce, "To, shi sa aka ce ba a shiga tsakanin miji da mata." Na ce, "To ku kai kana da mata irin wannan, laifi fa kai ka zalunce ta, ka dake ta, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta, ake son a fitar mata da haƙƙinta, amma duk da haka ba ta son a baka da yunwa. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka ba ta haƙuri." Sai ce mata, "Don girma Allah ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ba zan sake dukanki ba, kin yafe min?" Sai na ce, "Kin yafe?" Ta ce, "Mm." Bayan dawo wannan tamuran nan na zagayawa, sai na ga alƙali ya ɗaura wani. Sai na ce, "Wannan fa?" Sai ya ce shi zabgawa matar samari yayi, shi ne ta kawo shi ƙara, alƙali ya rufe shi. Sai na ce, "To a kira matar, a kira danginta." Na roƙi alƙali a fito da shi, a dawo da shi ofis ɗina. Ina jin sati 3 ne ko ya wuce, aka fito da su, aka kawo su ofis ɗina. Sai na ce, "Shekarar ku nawa?" Ta ce, 18. "'Ya'yanku nawa?" Ta ce, tara, ɗaya ya rasu, saura takwas. Na ce, "A shekaru 18 ina sau nawa taɓa dukanki?" Ta ce, sau uku. Na ce, "Sau uku kaɗai?" Ta ce, "Eh." "Ya sa abin duka?" Ta ce, "A'a." Na ce, "Yana baku abinci?" Ta ce, "Eh." "Yana muku kaza?" "Eh." Na ce, "To yanzu kwanansa nawa nan?" Aka ce kwanansa 4. "A kwana hudun nan ya kika ji?" Ta ce, "Ai yaran ba su je makaranta ba." Na ce, "To ke yanzu a shekara 18 an miki mari uku, ai ya kamata ki yafe." Na ce, "Kai kuma ba a dukan mace, akara makalla, ba a dukan mace, ba a wulaƙanta mace. Akwai yakka, akwai babarka, akwai yakka, akwai kanwarka, ba ka san a wulaƙanta su, kakka wulaƙanta na wani." Na ce, "Ke kuma yanzu da kika ɗaure shi, kin ɗaure kanki ne, kin ɗaure 'ya'yanki. Saboda haka abin da ya kamata a yi afuwa, a yi yafiya, a yi sulhu, a sa hannu, ba za a sake ba. Ni kuma in nemi alfarma daga alkali a ba da belinsa, a sake shi, in ya sake sai a dawo." Ya ce, "Allah ya ba ta haƙuri." Na ce, "A'a, ita za ka kalla ka ce Allah ya huci zuciyarki ya ba ki haƙuri, amma nin saƙon kake ba nan gaya mata kenan." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, Allah ba ki haƙuri, ki yafe mun." Na ce, "Kefa?" Ta yi shiru. Na ce, "A'a, kina da iko ki yafe ku tafi tare, kina da iko kai ki yafe a mai da shi." Ta ce ta yafe. Na ce wakilinta, "To a rubuta, a ja a yi undertaking ba zai sake ba, a sake shi su tafi." Na ce kuma a biya ta Shoprite kaɗan yi mata cefane. Na takwas, yi mata godiya da yabawa akan girki da kwalliya domin ta ji daɗi. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. In an kawo abinci yakan yaba, sannan kuma in bai daɗi ba baya kushewa. Abinda da Khadija take nufi da kuma abinda profesa yake nufi kusan abu ɗaya ne. Shi profesa ya ce ka ce abincin kawai yayi daɗi ko da bai yi daɗi ba, wataƙila wannan ya ƙarfafa mata zuciya gaba ta ƙara yin gaba. Ita kuma dokta ta ce ka ce ya yi daɗi amma ɗan gishiri za a ɗan rage kaɗan, ko a ɗan ƙara kaɗan, ko a ɗan rage yaji kaɗan, ko a ɗan rage kaɗa kaɗan. Wataƙila waɗannan duk dai ba a dai kushe abincin ba, an yi amfani da hikima. To da haka hikimomin da suka bamu guda biyu ba cin karo a ciki. Annabi alaihi salatu wasalam an kawo abinci ya masa sai ya ci. Idan ba zai ci ba, akwai hikimar da yake yi a gane dai bai yi daɗi ba, amma ba zai faɗa da baki ba. Na tara, kada ka ta kawo abinci ko abin sha ya kushe, shine wannan ko. Na 10, ya dinga yin hira da tattaunawa da iyalinsa da kuma ba ta damar faɗar ra'ayinta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan profesa ma ya kawo mana cikin nazarin wancan masanin halayya aure. Na 11, lallashin mace idan ta shiga damuwa da kwantar mata da hankali idan ta shiga halin tsoro da firgici, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa iyalinsa. Da ya ga abin tsoro sai ya tashi ya tare musu, alaihi salatu wassalam. Na 12, kau da kai daga kurakurai da tuna alkhairanta a lokacin da aka samu matsala. Kada mutum ya zama yana manta alheri. Kun zauna da mace shekara 10, ta haifi 'ya'ya, ta maka girki, ta maka abinci, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutu, kullum sai ta yi girki. A shekara ta maka girki sau 1,000 da kusan 300, domin girki uku uku sau 365. Ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutun ƙarshen wata. Kullum hidima take maka, tawa ɗanka hidima, ta maka hidima, ta kula da gidanka, ta kula da dukiyarka, ta kula da iyalanka, ta kula da nata.
Amma kuma abu ɗaya za ta yi maka na kuskure, sai mutum ya manta da waɗannan. To ba a son butulci daga namiji, ba a son butulci daga mace. Ke ma mutumin nan duk kuɗin da ya samu ke yake bawa, duk abin da ya samu na duniyan nan ke yake wa, ya miki ɗinki, ya kawo girki, kayan kwalliya, kayan tsafta, wani haya ike yi, sabulun wanka, sabulun wanki, ragon suna, katin asibiti, kuɗin ilimi. Idan ya samu 1000, ke kaɗai kin cinye 800, ke da 'ya'yanki. Kamar idan ka ba matarka 1000, kai da 'ya'yanka sai kun cinye 800 a ciki. Na taɓa tambayar wani, na ce in kana son ka gane yadda matanmu suke ƙaunanmu, ba wa matarka 100,000, ka ja bakinka kai shiru. Ina tabbatar maka wannan ko ka fara ba zan ba, kaso 70 cikin 100 na kuɗin kanka zai dawo. Wallahi haka mata suke, suna ban mamaki. Shi yasa wata ran da na siyo abu, ko da ke kan faɗi sirrin su jiyo, da ka siyo abu ƙara ka ba matan kuɗi. Idan ka ba mace 100,000, to ka lura sai ka ga an canza maka labule, an canza maka kwanukan abinci, an canza maka cokula, an canza maka buta, an canza maka kayan kaza. Duk wani abu da kake amfani da sai ka ga su aka siyo dai da kuɗin. Sai kuma ta ɗan ɗauki 5,000 ta kai wa babarta, kaga kai za a yaba tunda an ganta da arziki. Sai ta canza ma 'ya'yanka kaya, sai ta gyara maka ɗaki, sai ta ɗan sai kayan kwalliya da 'yan sarƙa da ɗan kunne, duk dai kai aka wa gabaki ɗaya dai zai kaga kuɗin kai aka kashewa. Ko miliyan nawa mace ta samu yayanta da 'yan uwanka. Saboda haka gare ku gaisuwa gare ku mata. Na 18, yin wanka tare da iyali. Yin wanka tare, Annabi alaihi salatu wasalam tare suke wanka da iyalinsa. Don haka amare na angwaye, na baku assignment: bayan aure da sati guda, kowa ya tabbatar sun yi wanka tare da matarsa. Sunnar Manzon Allah ne alaihi salatu wasalam. Yin wasa tare, Annabi alaihi salatu wasalam har gudu har gudu sun yi, har tsere sun yi da matarsa na Aisha. Kaka ɗauka shekarunka ko iliminka ko karatunka, a'a, ita fa mace ba ta kallon ka a matsayin profesa ko malam ko commander general ko director general. Ita kawai ka dawo gida fa miji ne. Shekaran jiya sai amarya ta turo min hoton wata 'yar TikTok, ta ce ita akan Daurawa sai dai ta mutu, ita Daurawa take so, ita waye in ba Daurawa ba sai dai ta faɗa rijiya. Sai amarya ta ga abin, sai ta turo min, ta ce mai, na ce na'am, ga wata fitsararriya, ka sa a kamo ta, Hizba su kamo ta. Na ce an gama Yesu kwamanda, an gama. Na ce amma bisa wace tuhuma? Kin san mu yan Hizba an ce mu kama mutum sai an gaya mana abin da ake tuhumarsa da shi. Ta ce a ta yi fitsara a TikTok, ta ce tana son ka. Na ce an ce ana so na, ai ba a laifi ba madam. To me za a ce mata? Na ce a ce mata an cike. Ta ce to a gaya mata hakan da wuri. Na ce an gama. Na 18, ya dinga kwanciya yana ta da kai da cinyar matarsa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Na 19, ya dinga bata abinci a bakinta. Wannan da ana ɗauka al'ada ne na Bature, ka ɗauko abinci ka bata, ta ɗauko ta baka, sunna ce ta manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai na ƙarshe, a na 20 ko, idan matarka ta ci abinci ta rage, ka ɗauka ka ci ragowar da ta ci, za ta ji daɗi. Na Aisha ta gaya mana ga hadisi nan cewa ta ci abinci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zagayo da inda ta sa hannu, shi ma yana sa hannu, inda ta sa baki, shi ma yana sa baki. Wannan yana cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 20. Wasiyar da zan muku ta ƙarshe, wannan aure fa auren danko ne, ba saki, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. Idan kun samu matsala da su, mu za ku gayawa. Duk wanda muka yi masa aure, aka kashe waɗannan miliyoyin kuɗi aka yi muku aure, aka kuma tara waɗannan manyan masana suka yi muku bita, aka tara ƙasar nan suka yi muku walima, to fa baka isa ka saki matan nan ba. In kana da problem da ita, ka zo Hizba ka gaya mana. Ke kuma auren nan dama kina so akai. Amare kuna so? Angwaye kuna so? Auren soyayya ne? Akwai wanda aka wa tilas a nan ya aure? An muku auren dole? Duk suna so, kuna so. To don haka muna son a zauna lafiya. Kuma na alkawari za a zauna lafiya, za a zauna lafiya.
Za a yi haƙuri, za a yi soyayya, ba saki, ba duka, ba zagi, ba kora, ba ƙauracewa, ba ƙazanta, ba rashin ba yin ƙawa da ƙawa a TikTok ko a social media. Ƙawarka ita ce matarka, ƙawanki shine mijinki. Ku buɗe group ke da mijinki kuna yin chatting, kaki da wani ƙato a waje. Ka buɗe group da matarka kuna chatting, kakai da wata ƙatuwa a waje. Don haka yanzu mun haɗa zumunta tsakaninku, mun haɗa aure tsakaninku da izinin Allah subhanahu wata'ala. Ranar Juma'a za a ɗaura muku aure ga baki ɗayanku. Muna fata kuma Allah ya sa wannan aure albarka, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitintunu, Allah ya sa albarka. Wasu 'yan kaɗan daga cikinku su yi haƙuri, waɗanda duk aka gayyata nan, waɗanda suka tsallake, mafi yawansu wanda suka tsallake screen ne na lafiya. Akwai waɗanda bayan an gama test da screen na lafiya an gano matsala tare da su, amma mai girma gwamna ya ce zai ɗauki nauyin maganinsu har su warke. So waɗannan za a jira, za su ga cewa waɗanda suka ga ba a gayyato su ba, za a musu gayyata ta musamman, likita zai gaya musu halin da suke ciki. Wasu hepatitis ne B da D, ciwon hanta ne, ko mijin yana da shi ko matar tana da shi. In aka yi sakaci ɗaya ɗauka, zai iya zama salwatar rayuwarsa. Na biyu, an samu wasu kaɗan da HIV, ko mijin ko matar suna da HIV, wanda shi ma an cire su. Na uku, an samu wasu genotype ɗinsu bai haɗu ba, wani SS ne, matan ma SS, to likita sun ce ka ai wannan. Wani AS ne, ɗaya kuma SS, to duk waɗannan an ware mana waɗanda suke genotype ɗinsu ya yi matching da waɗanda bai matching ba. Sannan wasu 'yan kaɗan ma an same su da ciki, su ma an ware su bayan test ya bayyana suna da ciki, an ware su. Shi yasa muka ce muku sai ka haura screening guda huɗu sannan za ka shiga auren nan. Na farko, wannan form da muka baku kuka cike, wanda ke nuna kuna da buƙatar auren da kanku. Na biyu, kawo shaida wanda zai tsaya maka cewa ba da wasa kake auren nan ba, da gaske kake, kuma dan Allah za ka yi, ba wai kayan ne ya ɗau hankalinka wanda gwamnati za ta bayar ba. In kai auren nan fi sabilillahi za ka zauna ka riƙe. Sannan na uku shine wannan na lafiya ɗin wanda aka yi, muka ce sai mun jira result ɗin nan na test ɗin nan ya fito, an nuna mana matsalolin. To akwai wasu 'yan kaɗan da ba za mu ɗaura musu aure a wannan lokacin ba, an cire su, amma kayan su na nan a aje. Za mu je mu kai wa mai girma gwamna report na waɗannan marasa lafiya, mu ji me zai bayar da umarni a yi na gaba, tunda ya ce mu ɗaura auren mutum 1,800. A cikin 1,800 ɗin mun samu wasu da larurorin da likitoci suka ba da shawara ka a yi musu aure yanzu. Wasu sun sha magani na tsawon wata 6, wasu kuma an cire su gaba ɗaya saboda larurarsu ba za ta warku ba. To waɗannan za mu kai wa mai girma gwamna report a kansu, da kayansu yana nan a ajiye, sadakinsu da kuɗinsu da komai yana nan. Sai mu ji mai girma gwamna wace shawara zai bayar. In zai iya cewa ba su sadakin da abin ɗin a matsayin jari su ci gaba da juyawa, sannan kuma a kai su asibiti su ci gaba da shan magani, gwamnati ɗauki nauyin maganinsu. Ta nan muka gano ashe rashin binciken lafiya da ba ma yi ba ƙaramin hatsari ba ne. Wallahi wani bai san yana da ciwon da aka gano masa ba. Wani ma hawa uku, a ce kaza plus kaza plus kaza, yana da ciwon hanta, yana da HIV, yana da ga genotype ɗinsa kuma bai match ba, amma bai kawai haka yake harkokinsa. In ba gani muka yi mun faɗi mun kasa tashi ba, ko mun tashi mun kasa zama ba, ba a zuwa asibiti. Yanzu wannan zai zama kusan doka ce muke nema gwamnatin jihar Kano ta yi akan cewa duk kowane ɗan jihar Kano ya kamata ya zama ya san status ɗinsa na lafiya, ya san halin da yake ciki a lafiyanci. Ba sai an zo aure sannan a binciko maka abu kai kuma baka sani ba, kuma an gaya maka wannan ka shiga damuwa. Saboda haka mai girma gwamna ce zai ɗauki nauyin maganin waɗanda ba su da lafiya har zuwa su warke. In kuma ya ce a maye gurbinsu da wasu, to a nan ne kuma za mu tattauna sai mu ga abin da ya kamata a yi. Muna muku fatan alheri. Wanda aka same su da larura, Allah ya kawo dama su warke. Waɗanda kuma suka wuce screening lafiyar su lau, kuma gashi sun zo bita shine na uku, sai kuma ɗaurin aure shine na huɗu, sai raba kaya shine na biyar, sai walima ita ce ta shida, sai na bakwai shine tarewa amare, sai kuma sa idonmu shine na takwas. Za mu sa ido Kowane kwamanda na local government sai ya bi ɗaki ɗaki ɗaki, ya ga kowace amarya inda ta tare da yadda aka shirya kayanta, ya kawo mana report. Kowane ɗaki, gidan haya ne, gidanka ne, gidan aro ne, da lambar gidan da gidan da ka tare da ɗakin duka. Mun ce musu su je su gano mana ɗakin da aka tattare, domin ita DCG bayan lokaci bayan lokaci za ta dinga zagayawa tana ganin halin da amaranta suke ciki. Da haka wannan auren, auren danko ne, auren tantabara ne, an yi kenan da fatan sai dai rasuwa ta raba, insha Allah ta'ala. Kuma daga cikin nasarar da muka ci a wancan, za ku ga a wannan auren da za a yi, za a zo da 'ya'yan da aka haifa a wancan auren. Wani ya haifi 'ya'ya huɗu, wani biyar, wani uku, wani biyu. Za a zo da su gaban mai girma gwamna da ko babban bako, Injiniya wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Za a zo masa da jikokinsa na waɗancan auren da aka yi, za su zo su gaishe shi, waɗanda aka haifa a wancan auren da aka yi. To muna fata nan gaba kuma a samu 'ya'ya maza, a samu 'ya'ya mata. Amma na roƙon abu ɗaya: wacce ta fara haihuwa, inda namiji ne, a sa sunana. Assalamu alaikum rahmatullah.